Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Hikima, wanda marubuciya Shatu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Muna shiga gida na je na cire kayana na yi wanka, sannan na zo gaban window na tsaya. A hankali ina jin yadda iska ke ɗaɗɗaga curtains ɗin. Garin ya yi daɗi, ga damuna da bata gama sauka ba. Ina jin ‘yan mata na ta hayaniya, kowa yana neman gurin da zai kwanta. Amma ni tunani ɗaya ke min yawo a raina. Friday za a ɗaura min aure, ranar Lahadi zan cika shekaru 23 a duniya. Daidai shekaru 21 da aka sace ni kamar yadda Hamma Aiman ya yi min bayani. I so long to see them. Ina son na ji yaya ‘ya'ya suke ji game da iyayensu. Ban rasa komai ba, amma duk lokacin da na yi sujjada sai na yi addu'ar Allah ya bayyana min su. Na yi zurfi sosai cikin tunani, na ji hannu ya taɓa ni lokacin ruwan sama mai ƙarfi ya fara sauka. Feshin ya ɓata min fuska da kayan da ke jikina. Mama ce, hakan ya sa na ƙirƙiro murmushi na ce, "Mama." Kallo na ta yi tare da rungume ni ta ce, "Zan yi kewarki ɗiyata. Allah ya yi miki albarka." Amin na amsa ina jin idanuna suna cikowa da ƙwalla. Ɗakin Hamma Mus'ab muka je, babu kowa a ciki, gefenta ta zaunar da ni ta fara min karatun aure. "Zainab, kin san Allah ya ce idan kai aure mutum ya cika rabin addinin shi. Ba ki yi mamaki ba, ko daga wannan faɗin ya kamata ki san cewar aure abu ne mai matuƙar girma, abu ne da yake buƙatar juriya, haƙuri da kuma dangana. Hikima, na san ba za ki bani kunya ba, amma a matsayina na mahaifiyarki yau zan canza akalar yadda iyaye suke wa 'ya'yansu faɗa. Ni uwa ce, ni mace ce, na san yadda aure yake. Abu ne mai wuya musamman idan ka faɗa mummunan hannu. Muna cikin wata musiba ta yadda mata ke kashe mazajensu saboda sun kai su ƙarshe ba za su iya jurewa ba. Shi ya sa na ce miki mun yawaita a wuta. Ga azabar miji a duniya, ga ta Allah a lahira. Na sha ayyana cewar kamata ya yi a ce maza su suka yawaita a wuta ba mata ba, saboda su ke zaluntar mu, suna cutar mu. Maimakon mu bar su da Allah sai mu sai da imaninmu wajen bokaye har ta kai ga kisa. A yau na ce miki idan har kika ji ba za ki iya haƙuri a kan mijin ba. Yau na ce miki idan har kika ji ba za ki iya haƙuri a kan mijinki ba, ki dawo gida, ki dawo mu zauna. Da ki je ki taɓe gwara a ce kin kasa zaman aure. Ina miki addu'a, ina miki fatan alkhairi a rayuwarki. Ki sani duk lokacin da kika kasa sarrafa kanki kika ji ya za ki yi, ki tuna ni. Zan zame miki kunnen da zai saurari kukanki. Sai abu na ƙarshe, na san kina da haƙuri amma ba kya ɗaukar abu da sauƙi, komai a gurinki mai zafi ne, shi yasa kike shan wuya. In taƙaice muku, ban taɓa jin nasiha irin wannan ba, kullum abin da ake nuna mana dole ki yi zaman aure ko da kashe ki miji ke yi. Komai muke we are blame, ba a duba me maza suke sai dai mata. Kin yi aure biyu an ce ta kasa zaman aure. Sai ya yi aure 10 ya je neman na 11 a bashi. Mijinki ya mutu after idda kin ce za ki yi aure. Society ba ta duba sexual need ɗinki ba, ta ce da yaushe mijin naki ya mutu. Shi bayan sati ɗaya da rasuwar mata ya ce zai yi aure. Society ta yi backing ɗin shi. Kin kasa iya girki, ba kya shara, an ce sake ta ka auri wata ko kuma ka ƙara aure. Kin kama shi red handed da mace on bed, kin nemi saki, an ce kin kasa rufe asirin mijinki. We need to change. Ke da kika faɗa haka ke ma mace ce. Mu ma halitta ne. Tare muka kwana da ita cikin dare, na kalle ta na shafa ta, na ji wani sanyi a raina. Allah shi ne abin godiya. Washe gari mutane suka zo sosai musamman na nesa, gidan ya cika sosai. Ƙawayena wanda ba su zo ba yawanci duk sun ƙaraso. Ranar aka yi kamu a Pubs da ke Magaji Rumfa. Na yi kyau, kamu aka yi na gargajiya haɗi da al'adar mu ta Fulani, babu namiji. Dan ango tun gurin mai make-up muka yi hoto, na dawo gida a matuƙar gajiye. Babu abin da nake son na yi kamar bacci, amma ina, Abdallah bai ba da wannan damar ba. Ba mu taɓa hira so much ba kamar ranar. Dukkan abin da yake so da baya so sai da ya min narrating, haka zalika ni ma. A wannan daren muka ɗaura alƙawarurruka da dama a rayuwarmu. Mun yi alƙawarin komai rintsi komai wuya muna mugun tare, amma ina, Allah ya fi mu sanin Gobe. Washe gari Juma'a, Juma'ar da ba zan taɓa mantawa ba, Juma'ar da komai ya fara, ya lalace ya kuma gyaru. The Blessing Friday, haka takenta yake a gurina. Tun safe masu jere suka tafi Zaria, tun safe ake gyaran jiki, kuma tun da aka fara muke waya da Abdallah. Na zama babu ƙarya, muna ta waya har 11 ta ce ya je ya tafi ya yi wanka ya tafi masallaci, kada ya yi missing sallah, don ɗaurin auren ƙarfe 3 ne na yamma a babban masallacin Ibn Usman Sahaba da ke Kundila. Daga nan muka yi sallama, can wajen ƙarfe 2 na gama shiri cikin wani farin rantsatsen lace. Ya yi min kyau abinka da baƙar mace, fuskata duka kwalliya, na yi kyau, ana ta hotuna da ni. Wayata na ta miƙo tare da faɗin ango na kira. Ganin sunan shi ya sa gabana ya wani irin bugawa, sai na ji kamar ana zare min duk wani kuzari na, amma a haka na kara a kunne na ce, "Galaxy." Murmushi ya ce, "Farin ciki na, na tashi a masallaci, zan je na canza kaya mu tafi gurin ɗaurin aure. I cannot wait ki zama tawa." Cike da jin daɗi na ce, Same." Har ya kashe ya kira ya ce, "Ki sani kowane irin abu ne zai zo, ina son ki, ina ƙaunar ki. Sannan ina so ki kasance a matsayin matata." Bai jira na ce komai ba ya kashe wayar, sai na ji tamkar ya tafi da dukkan wani sauran hikima ya bar Zainab a tsaye. Yadda na shiru ya sa muka koma ciki, na wuce ɗakin Hamma Mus'ab na kwanta ba tare da sanin kowa ba. Ina jin yadda jikina ke rawa, gabana na ta faɗuwa, komai was beyond na faɗa. Ƙarfe 3 dukkan wanda ya kamata ya je gurin ɗaurin auren ya hallara, banda ango da waliyansa. Tun ana jira cikin daɗin rai har mutane suka fara ƙosawa. Baffa na ta duba agogon hannun shi tare da kallon ƙofa, with the hope cewar ango za su shigo, amma ina, babu shi babu dalilin shi. Har hankalin mutane ya fara tashi. Baffa, ka kira mahaifin shi ka ji mana. Mutane na da nasu uzurin, mun zo mun tsaida su. Ai wannan wulaƙanci ne. Baffa tuni ya cire babbar riga ya miƙa wa Hamma Mus'ab. Wayar shi ya ciro, sai ga kiran BC yana shigowa. Hannun shi har karkarwa yake wajen picking call ɗin, sai dai bai ce komai ba, wayar ta zame daga kunnen shi ta faɗi. Ta tarwatse. Banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da yake maimaitawa. Aiman ne ya taho yana faɗin, "Baffa, me ya ce?" Lumshe idanunsa ya yi sannan ya buɗe, tuni sun kaɗa sun yi jawur, ya ce, "Sun ce idan ta sami miji ta yi aure." Ɗif gurin ya yi. Atmosphere very tense. Shiru, ban san saukar numfashi, ƙarar AC da fans ɗin komai. Bayan wajen 2 minutes gurin ya kaure da hayaniya, a take Hamma Musaddiq ya ce, "Baffa, ka ɗaura mana aure da ita." Maiduguri. Hafsa na zaune a falon Mom tana shan tea, duk da zafin da ake amma ta maida shi routine. A cewar ta gwara ta dinga shan hot tea after kowane meal ko ta samu ta ɗan rage ƙibar da take yi, kuma a zahiri ba wata ƙibar tashin hankali ba ce. Kawai dai kana kallon ta ka san babu alamar wahala ko tashin hankali. Salima ce ta shigo hannunta riƙe da waya, sai bubbuɗe nostrils take saboda yadda falon yake ƙamshin abincin da Hafsa ta gama ci. Kamar an ce ta juya side ɗin dining yake abinci ne cikin warmers. An cika tebul ɗin da shi, cikin sauri ta yi waje, amma kafin ta kai tuntuni Hafsa ta riga ta. Ture ta ta shiga tana faɗin, "Me haka wai ke Salima? Ke Salima." Kai Salima ta dafe, dawowa ta kenan daga Lagos. Wata iriyar yunwa take ji kamar ana ƙwaƙular hanjin cikinta. Amma wannan wicked witch ɗin ba za ta bar ta ta yi tasting ba. Maraicewa ta yi tana faɗin, "Haba Illo, plate ɗaya kawai. Wallahi yunwa nake ji." "Zancen banza kenan, ki je main kitchen an yi abinci ki ci." Ɓata rai Salima ta yi ta ce, "Yanzu Illo ba za ki bani ba, ko yaya Aminu kika dafawa?" Kai Hafsa ta girgiza ta ajiye kwaf ɗin hannunta ta ce, "Ba nashi ba ne ba. Kin sa kawai ki haƙura." Tsaki Salima ta yi ta bangaje Hafsa ta buɗe woma ɗaya, sai da yawunta ya kusan zuba cikin gurin. Daman ta fi Hafsa ƙiba, gashi sun girma, amma wannan childish play ɗin ba su daina ba har lokacin. Hafsa kanta ta girgiza ta ce, "Allah ya isa." Nafisa da Umaima da ke falon suka kwashe da dariya. Mom ta ce, "Allah ya isa dai ta rago ce." Salima na gama ɗiba ta nufi ɗakin Hafsat tana faɗin, "Illo taho Gisde." Ai da wuri suka faɗa ƙurya suka ƙulle kansu kamar yadda suka saba. Suna idar da sallar magariba, Hafsa na kan sallaya da ta yi sallah tana lazumi. Salima na kan stool ɗin dressing mirror tana Instagramming, ta hangame baki ta ce, "Illo, zo ki ga wani tea party. Wani yaro ya auri mata biyu rana ɗaya." Kafin Hafsa ta karɓa wayar ta ji ihun Nasiba Yarinyar amma tana ihu, "Yaya, Yaya Maina, oyoyo." Da sauri Hafsa ta miƙe ta yi waje yayin da Salima ta saki baki tana tunani. A ranta ta ayyana dama abincin Maina ne Hafsa ke hana ta ɗauka. No wonder. Murmushi dai tana ayyana soyayyar da Hafsa ke wa Maina. Fita dai suka yi karo da su suna shigowa. Daga ƙofar bedroom ɗin ta tsira mishi idanu tana ganin yadda yaron nata ke ƙara girma, shekaru suna hawa kan shi. A ranta ta ayyana ina ma yana da aure, he will have been completely a man. Hannunta ta ji ya riƙo fuskar shi a sake ce, "Ammi, Ammi ta surprise, right?" Bayan shi ta buga ta ce, "Really, ban yi tunanin dawowarka ba. No wonder waccan wicked witch ɗin ke ta aiki tun safe." Dariya ya dan ya san da wa take, zama ya gefen mum tare da kwantar da kafaɗar shi ya ce, "Mommy, yi min massage." Ture kanshi sai ta ce, "Uwarka Hafsa ita za ta maka massage. Ka ga da ka yi aure ba sai ka yi requesting massage ba, da kanta za ta yi maka." Miƙewa yana dariya ya ce, "Ma, let me take a shower na zo na ci tasty dishes ɗinki." Kanta ta gyaɗa ya fice sai da ya leƙa Dada, Ummi da Anti sannan ya wuce ya yi wankan. Dukkaninsu suna falo banda jikokin, sai Maina shi ɗaya a can gefe yana kwasar abinci. Hafsa na zaune a tare. Kallon wayar ta ce kallon wayar ta ce 8 har ta yi amma har yanzu mutanen Kano shiru. Sai lokacin Ummi ta ce, "Ai kuwa dai maman Maina, bari na kira Alhaji na ji lafiya." Amina matar Mubarak ta ce, "Ke dai ki ce Hubbi bai dawo ba, hankali ya gaba." Yadda ta faɗa ƙasa-ƙasa Hafsa da Salima kaɗai suka ji kafin Hafsa ta bata martani. Sai suka ji sallamar su Alhaji. Cikin raɗa Hafsa ta ce da Salima, "Illo, sallamar yayanki ta sa zuciyata melting." Tsaki Salima ta ce, "Ke kam kin shiga uku." Dariya suka yi ana ta gaisawa tare da musu barka da dawowa. Dada da Hafsa suka kwaso abinci aka jera kan dining mat da ke malala a ƙasa. Duk lokacin da aka haɗu da yawa to tare suke cin abincin, dama sun yi sallah kafin su shigo. Hakan ya sa suka ci abinci suka gama aka ɗaura da hira. Alhaji Nafi'u ya kalli Hafsa ya ce, Ke da tuni an kashe bakinki, yau Aminu ya yi aure." A zabure Hafsa ta ce, "Kai yaya Nafi'u, wannan ba wasa ba ne wallahi. Alhaji kana ji ko?" Ta faɗa tana ɓata rai, kowa sai da ya dariya a falon. Alhajin sama ya ce, "Hafsa, kira min ɗanki, you have an issue da shi." Miƙewa ta ta nufi ɗakin Maina, yana zaune kan sofa ya lumshe idanun shi. Yana jin sallamar ta ya buɗe idanun shi ya ce, "Ma." Kallon shi ta sannan ta ce, "You seem in a good mood yau. Me ya sirrin?" Miƙewa ya ce, "Ma kawai tunda satin ya kama nake cikin farin ciki." Kanta ta gyaɗa tana murmushi ita ma ta ce, "To Allah ya sa alkhairi, mu je Alhaji na magana." Miƙewa ya bi bayanta yana ta bata labarin Rasha, musamman sanyin garin. Suna shigowa falon ya samu guri ya zauna bayan ya gaishe su, kowa na tambayar yadda karatun ya kasance tare da fatan samun nasara. Yau kamar yadda kuka sani na je Kano, sai dai zuciyata ta taɓu. Mun yi wani abu wanda ban san ya zan kira shi ba, amma dai na san haɗin Allah ne. Bayan mun je gaisuwa muka tafi Sahaba Masjid don kai wa abokina ziyara. Muna zaune yake ce mana yanzu za a ɗaura aure a gurin. Kafin wani lokaci an taru don ɗaura auren. Muna ciki a zaune ban san me ya zaunar da mu ba, amma na fi tunanin rabo ne, Allah ya yi rabon mu ce. Gyara zama Hafsat ta don ba ta fahimci abin da Alhaji ke faɗa ba. Me ya haɗin su da wannan magana? Sai dai kowa ya taru. Amma ango da shaƙiƙansa ba su zo ba, daga ƙarshe sai suka kira suka ce sun fasa. Sun fasa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Ummi ta faɗa. Gaba ɗaya falon kowa ya shiru. Kada Maina ya ji labari, don haka kurum yake jin wasu irin yanayi yana mamaye shi tare da faɗuwar gaba da bai san ta mecece ba. Abu biyu na tuna, yadda mahaifiyarta da kuma yarinyar. Bayan nazarin da na ba da sadaki aka ɗaura auren da jikana da nake jin na isa da shi aurenta, wato kai Ibrahim Maina. Kowa sai da ya firgita tare da kallon Alhaji, musamman matan. Maina ya yi shiru yana jin wani abu yana mishi yawo cikin jikin shi. Tamkar an zare mishi laka haka ya ji. Baya tare da kowane kuzari. Kasa cewa komai ya yi sai istighfari da yake yi saboda bai san ya ayyana cewar ba a kyauta masa ba. Hafsa ce ta buɗe baki za ta yi magana. Alhaji ya ce, "Kar na sake na ji bakinki. Aure an riga da an ɗaura, babanta ya ce a bashi sati ɗaya zai yi magana. Sai ku je ku ganta. But gabaki ɗayanmu mun ji tamkar abin mu muka karɓo. Maina, Allah ya yi maka albarka, amin." Ya amsa kanshi.
Ya amsa kanshi a ƙasa. Addu'a aka yi, kowanne da nashi tunanin, haka kowa ya nemi makwanci. Duk yadda Hafsa ta so ganin Maina, hakan bai yi ba saboda Alhaji Bukar na tsaye, sai da Hafsa ta tafi sannan ya tafi. Ita ta yi farin ciki, ba kuma opposite za ta yi ba kamar yadda suka yi tunani. A'a, he surely needs someone da zai lallashe shi, amma tana shiga ɗaki ta kira shi. Yana ɗauka ta ce, "Son, are you okay?" Ɗan murmushi ya saki ya ce, "Babu komai ma. Mun yi addu'ar zaɓin alkhairi, ga shi Allah ya zaɓa. To ai ba zan yi jayayya ba. Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Cike da jin daɗi Hafsa ta dinga saka mishi albarka. Tana zaune Aminu ya shigo, jikinsa daga shi sai singlet da short, gefenta ya zauna tare da riƙo ta ya ce, "I'm nervous, hubby." Matsa hannun shi ta da ke cikin nata ta ce, "Duk auren Mainan ne?" Kai ya girgiza ya ce, "Ko ɗaya, ni na ji daɗin hakan wallahi, but tun da muka shigo Kano nake jin kamar wani abu da ya yi nisa da ni zai dawo gare ni. Na rasa wani irin abu ne haka." Murmushi Hafsa sai tana shafa kai ta ce, "Relax dear, bari na haɗo maka tea." Kai ya gyaɗa mata, ita ma ta fice daga cikin ɗakin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.